Faskari sai godiya.
Na Sabo sai godiya.
A Kankara ba ma fushi da DS, Allah ya so. Kantoma ya yi jagwalgwalo ne ya tai gida.
Faskari.
Sai godiya.
Ina na Sabuwa.
Sai godiya.
Yan Kankara.
Sai godiya.
DS Allah ya ba su OA ana tagumi. Da ƙuri'un bogi yanzu ya shiga sallar nabi. Yau an ware na bogi an ɗauko mai gani. DS.
Sai godiya.
Tafoki DS.
Sai godiya.
Shehu DS.
Sai godiya.
Ɗan majalisar da zai wakilci a ga ƙaruwa. Kankara 'yan Faskari da Sabuwa ba damuwa. Ko ya ɗau shirin ya kau da bakar shamuwa na DS.
Sai godiya.
Gobarar gas.
Sai godiya.
CS.
Sai godiya.
Wajibi yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin iko shi da rahama shi ya raya mu ya kama wannan wata mai albarka, wato watan Ramadan. Kuma a cikin ibadojin da aka yi a wannan wata ya sanya tun daga gwamnati zuwa wakilan a mataki daban-daban suka ga ya kamata su waiwayo a cikin Allah arzikin da Allah ya musu da damar da suke da ita da su zo su taimaki al'umma. A yau mun taru ne a madadin wakilinmu, jajirtaccen wakili Shehu Talatu Tafoki, jajirtaccen wakili Injiniya Shehu Talatu Tafoki, jajirtaccen wakili. Jama'a, za ku yi mamaki idan na ce na maimaita cewa shi jajirtaccen wakili. Wato abin da injiniya yake yi a majalisar dokoki ta tarayya abin a yaba mashi ne, kuma yana tabbatar maku cewa yana ɗaya daga cikin 'yan majalisar tarayya cikin guda 15 da ke jihar Katsina wanda muke alfahari da zuwan shi majalisa. Ya sanya kullum akan duba a ga ya kamata a ajiye abu a muhalli shi. Ƙoƙarin ne a majalisar dokoki ta jiha na zaman da ya cikin shekara 12 ya sa a yau aikin da ya samu, wannan experience da ya samu yake taimaka mashi daga ya shiga ta ko'ina daga cewa ya zama babban wakili ga al'ummar da suka zaɓe shi. Tun daga lokacin da ya zo, ku jama'a shaida ne, babu inda bai taɓa ba. Tallafa ma mutane zuwa kawo ayyuka na raya ƙasa. Kun ji daga bakin shi daga kaɗan daga cikin abubuwan da yake ta ƙoƙari, wasu kuma daga ciki har sun fara bayyana. Daga ɓangaren ilimi kun ji ƙoƙarin da ya yi. Saura akwai wani babban ƙoƙarin da yake ta yi na ganin cewa ya kawo wata cibiya ta koyon sana'o'i a nan ƙaramar hukumar Kankara, wanda shi bai bayyana muku ba. Amma abin da yana kan hanya, kuma mun san daga ƙoƙarin da yake, insha Allah za a yi nasara kan wannan kudiri. Sannan a yau muna gani wanda kayan abinci da ya kawo, wanda goma shi ne karo na farko ba, za a rarraba kuɗaɗe a wannan federal constituency wanda ya kai zunzurutun kuɗi naira miliyan 52, kuma ba ɓangaren da ya bari. Saboda haka injiniya, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma Allah ya ƙara mana irin ka. Kuma kankara Faskari da Sabuwa su ne maka godiya, kuma gwamnati muna gode maka, domin duk mutumin da ya amsa kiran mai girma gwamna na ganin cewa ya waiwai al'ummar shi, to dole ne mu yaba mushi. Kun sani kullum ina gaya muku cewa mai girma gwamna, duk in ka tattara alƙawarin da mutanen jihar Katsina, za ka raba su gida biyu ne kurum. Ya yi alƙawarin zai gina ƙasa kuma zai gina al'umma. Duk jama'ar jihar Katsina, ba wani ƙaramar hukumar Kankara ba, shaida ne cewa aikin da mai girma gwamna ya yi a 361, babu wanda ya rage wanda idan kai ba zai ga aikin da mai girma gwamna ya yi. Wajen magana gina al'umma, mu garin Kankara, kila wannan motar katartara da ake ce mata power tiller, kila an tambaye ku mutanen garin Kankara ba ku iya faɗin guda ko nawa aka ƙaramar hukumar. Da wannan hanyar Ne cewa mutanen mu manoma ne, kuma ɗan ta'adda sun kwashe mana shanu. Saboda haka aka cewa ya kamata a kawo waɗannan abubuwa da za su taimaka wajen huda da haro a gonakinmu. Kuma jiya nan kwantena ta fara sauka a jihar Katsina, wanda mai girma gwamna ya so taraktoci guda 400 wanda za a raba domin amfanin manoma. Kuma kowace local government headquarter za a yi cibiya wanda za a aje taraktocin nan. Duk wanda ke buƙatar ya zo a yi mashi huda ko haro da duk wani abin da tarakta za ta iya yi, ya zo ya biya kuɗi mai a wannan sanda wanda za a je a yi mashi aiki a
Yau Allah ya dare, gari ya waye, kuma Koguna kun kawo da masu cewa bai yiwa. To Allah ya nufe mu, tilasa ne mi rawa. Koguna Sabahu Koguna.
Sai godiya. Sai godiya.
A gaida Koguna.
Sai godiya.
Mahallin shahidi shi a nan mun haɗu domin inganta tsakanin al'umma da kuma kawo masu tallafi na alkhairi da shi wannan wakili namu, Injiniya Shehu Dalhat Tahoki, ya shirya domin ya kawo a wannan mazaɓa tashi, mazaɓar Kankara Faskari Sabuwa a majalisar tarayya, wanda muke ƙara godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya hore mana shi kuma ya albarkace mu da shi. Wannan na iya tunawa kusan shine ni dai kare na uku da na halarci irin wannan. A can kusa da ofishin DPO an yi na farko, wani na duka lokacin da jin kwanan shi bai 44 zuwa majalisa ba. Aka zo a wannan wurin bayan kusan wata 3 aka sake kaddamar da wani tallafi da ya samo daga NEMA. Yau kuma gashi cikin wata mai alfarma, wata Ramadan, Allah ya sake tara mu domin mu halarci wani alheri. To dama kullum abin da ake so shine shi wakili ya je ya wakilci inda ya kamata, kuma a ga alamu na wakilcin nan suna samuwa. Hakki ne ɗan majalisa ya je ya kare muradu na al'umma da yake wakilta ta hanyar samar da dokoki da samar da sauran ayyuka da za su kawo al'umma ci gaba. Sati kusan 2 kenan da ya wuce ya gayyace muka je majalisar tarayya, National Assembly a Abuja, inda ya gabatar da wani kuduri na samar da kwalejin ilimi ta kimiyya da fasaha, Federal College of Education Technical, da ake so a kuɗa dokata a kawo ta a ƙaramar hukumar Faskari. Wannan zama ya samu albarkacin shi kan shi speaker na wannan gida domin muhimmanci abin da yi. Na ga 'yan majalisar wakilai har da 'yan jihar Legas masu kwari, har da shi deputy whip na wannan majalisa ya zo saboda muhimmancin wannan. Saboda muhimmancin al'amarin, shi kan shi sanata mai wakilta wannan yake Shalma Murta Ɗan Dutse shi ma halarci wannan zama. To yau kuma gashi abin da muka zo yi, ashe mun tura wakili wanda ba ɗumama kujera yake ba, ba bacci yake ba, aiki yake kama al'ummar shi, wanda bai zaune bai tsaye, ba dare ba rana ke kama wannan yanki na mu ci gaba. Muna fata Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara masa jajircewa. Wannan yasa shi kanshi mai girma deputy gwamna ya bar dukkan abin da ake a cikin wannan wata mai albarka, ya ce sai ya zo wannan wurin yau domin ya halarci alkhairi. Muna fata mai girma deputy gwamna, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah shi ƙara kare. Da izinin ka mai girma gwamna, kafin in ga abin da aka ce in yi na bada da bayani abin da za a yi, zan yi maganganu guda biyu. Na farko dai shine an ce in kana son ɗan kirki mai son ɗan ƙwarai ya wuri sassa. To mai son wakili wanda yake son wakilce shi abin da ya kamata ya samu wakili har wakili har da ɗori kuma har da kwata. A samu wanda ya san abin da yake yi, ya ƙware, ya san hannun shi. Kusa abin da muka kira a wannan yanki. Ba Allah nan ya yi zama a majalisar dokoki ta jihar Katsina, mun sa abin da ya yi matakin mataimakin kakakin majalisa ya kai, sannan kuma Allah ya ba mu iko aka zaɓe shi ce wannan mazama. To majalisa ba wani bane inda zaka kira da kakan mutum wanda ke iya shi rufe, kunnen shi doɗe, idan shi bai ganin komi, bai da basira. Kana buƙatar ƙwararre wanda ya sa abin da yake, wanda ya sa hannun shi. Dan shiga ce da fita, magana ce ta lobbying, magana ce ta ka taɓa wancan, ka taɓa wancan, ka taɓa wancan, ka haɗa alheri ka kawo shi. Alhamdulillah rabbil alamin, cikin ɗan lokacin da yake mun ga abubuwa da yawa da suka zo. To muna godiya ga sauran da ba mana dama. To kira na biyu shine dukkan abin da ake so a wannan yanki namu, ya mai girma deputy gwamna, Your Excellency, ina ganin cewa Allah ya bamu. Ko ba komi mu ke da ɗa guda ɗaya wanda shine mai lamba ta biyu a jihar Katsina, kuma shi ma ba da kaka bashi ba, gogagge ne, ya yi aikin banki, wanda mutum wanda ya sa aikin banki ya san cewa idan aka ce an zo a yi balancing a wuni, an tashi aiki yau, Idan kwabo ɗaya ya ɓace, sai a yi awa 10 a kwana ana neman ta a gano ta sanin ka rufe. To mai girma Faruk Lawal Jobe ya yi shekara aru aru, kusan decade 2.5 yana aikin banki, ba wani ka ce washi Allah wani kwabo ya ɓace ba. Ya zo ya yi SA budget a nan bankin tukuna, sannan kwarewar da goge shi abin da ya ba da na gudunmuwa a lokacin wancan gwamnati mai girma gwamnati da muka yi, yasa aka ba shi kwamishina na tsare-tsare da kasafin kuɗi na jihar Katsina. Ya yi zama Allah cikin ikon shi, gashi inda Allah ya kawo shi. To a sha ma ban barar ba. To wannan kayan da cikin makamai da Allah ya ba mu a wannan yanki, abin da muke buƙata yanzu shine mu ƙara haɗa kanmu, mu yi biyayya ga shugabanninmu na sama. Ko mun ki ko mun so, deputy gwamna shine jagora a wannan yanki namu. Akwai buƙatar kowa da kowa, ko ka ki ko ka so, sai ka zo ka bi. In ma baka bi ma, za a bi maka. In ko ba bi maka ba, za a take ka wuce dan ba tsaya za a ba.
Kai 'yan karagiwar suna da burge ni ne. Tun asubar fara an kace suka yo sansani. Zaɓo mana Shehu yanzu sun kawo da maki gani. An gama.
Sai godiya.
Ce sun kai jimillar kuɗi na kayayyaki da za a raba yanzu sun kai naira miliyan 98. Sai kuma kuɗaɗe za a naira ta naira, akwai naira miliyan 52 wanda 'yan wannan mazaɓa ta Kankara, Faskari, Sabuwa za su amfana da su, kamar yadda Allah ya hore mana da shugaba ya kawo mana. Ya Excellency, an tsara cewa party exco da muke da su a matakin ƙananan hukumomin nan guda uku, an tsara su za su samu kuɗi naira miliyan 4, kamar da tsara su haka. Ciyamomi na mazaɓu, ward chairman kenan, su 31 daga Kankara, Faskari, Sabuwa, kowannen su zai samu naira 20,000, wanda jimillar kuɗi kama naira 620,000. Sai exco na kowace ƙaramar hukuma, wanda su 24 ne a kowace ƙaramar hukuma, in ka lissafa sau uku zai baka mutum 72 na exco mu na jam'iyya. An ware masu naira 20,000 20,000, su ma suna naira miliyan 1,440,000 daidai. Sai ciyamominmu na ƙaramar hukuma ko ƙananan hukumomi guda uku da mataimakansu da sakatarorinsu, su kuma da samu kana guda tara: ciyaman ɗaya, vice chairman ɗaya, sakatare ɗaya, guda uku a Kankara, a Faskari, a Sabuwa, mutum tara kenan. Su ma an ware masu naira 50,000 50,000 kowane, shi zai baka naira 450,000 cif cif. Sai exco na jiha, manya-manyan su guda uku, an ware masu naira 500,000. Sai sauran exco na jiha wanda suka hada da shi state chairman da kuma zonal vice chairman namu da legal da sauran exco exco ne na matakin jiha, an ware masu naira miliyan 1, su ma za su tattauna tsakanin su. Iyayenmu sarakunan mu na gargajiya masu rawani ba a basu haka nan ba, saboda rawar da suke takawa wajen haɗa kan al'umma da kashe matsaloli iri daban-daban, su ma da su da limamai an ware masu naira miliyan 1,500,000 cif cif.
Sai godiya.
A gaba.
Sai godiya.
Shehu karawa da kai yana sa a ga dindimi. Masu jiran za ka faɗi yanzu sai tagumi. An so a ga faɗuwar ka, Allah bai yarda ba. Gamji.
Sai godiya.
Buhun yaji.
Sai godiya.
Sannu jeji.
Sai godiya.
Ina 'yan antifati, 'yan kusuwa. Waku burin ku don uban ku mu faɗa ruwa. Ai Allah shi.
Shine akan maganar abin da ya shafi wannan constituency namu. Akwai maganar tsaro da ƙarshe nake yin ta, amma akwai ayyuka na ƙasa wanda ɗan majalisa suke kawo. In Allah ya yarda, idan Allah ya yarda, abubuwa da yawa mun san mun ɗan yi wasu rabon kayayyaki a shekarar da ta gabata, tun daga abinci da waɗanda ibtila'i ya faru da su, da kuma taki ainihin zamani waɗanda aka ba mutane. To in Allah ya da wannan abin da aka yi a bara, in Allah da za a ninka ba ninka muka yi a bara, in Allah ya da a banan nan. Akwai makarantu wanda nake tunanin zan kawo su in Allah ya yarda kusan guda huɗu: biyu secondary school na mata, biyu kuma na mata da maza a kowace ƙaramar hukuma. Akwai ta a Sabuwa, wanda in Allah da cikin garin Sabuwa za a gina azuzuwa da admin block da boreholes da sauransu da kayan karatu da furnitures wanda za a sa waɗannan makarantun na mata. Kuma in Allah ya yarda Za a yi irin ta a Faskari. A Ƙanƙarar Local Government an riga an fara a Sabon Layi da ke ƙarƙashin gundumar Kuka Sheka. Ana nan ana yi. In Allah ya yarda, Your Excellency, a cikin shekarar nan za ka zo ka ƙaddamar mana da ita. Sai kuma guda ɗaya a Sabon Layin Galadima da ke ƙaramar hukumar Faskari. Sannan kuma akwai primary school wadda annex, wanda ita ma in Allah da za a yi ta a Migari idan Allah ya kai mu. So Your Excellency, kamar yadda aka sani, shi ne dan majalisa, kamar yadda dakta ya huɗu, ya je ya kare muradu ne. To ina so in muku alkawari, in Allah ya yarda, duk abin da ya kamata a ce a yi a majalisar dokoki don a mutunci, a nemo haƙƙi na jama'an ƙaramar hukumar Faskari, da zan yi bakin ƙoƙari. Mu dai, kamar yadda aka sani, shi dai waɗannan ƙananan hukumomin Faskari, Ƙanƙara, Sabuwa, ina gaya wa mutane, kamun ni dai akwai 'yan majalisa, kuma bayana sai an yi 'yan majalisa. To sai mutum ya yi bakin ƙoƙarin shi ya ga abin da zai iya. In Allah ya yarda, duk inda ake nemo haƙƙi da za ka je, kamar yadda ya faɗi, lobby da kuma duk wasu abubuwa, za mu yi bakin ƙoƙari mu ci gaba da yi. Kuma abin alkhairin game da na huɗu, abin da aka kawo a bara, in Allah da ninkin ba ninkin za a kawo shi a cikin wannan shekara in Allah ya yarda. Kuma wallahi ina so in gaya maku, duk abin da aka ce haƙƙi, ko tissue paper ce, in dai akwai ta Abuja, sai na kawo ta nan wurin. Ko tissue paper ce, ita ce kila ƙarshe kenan, to in Allah da sai mun kawo ta a nan gurin, sai an zo an raba ma jama'a.
Ƙarshen zanen zabuwa Shehu.
Sai godiya.
Takoki Shehu.
Sai godiya.
Talatu Shehu, sai godiya. Eh, Faskari sai godiya.
Na Sabuwa sai godiya.
A Kankara ba ma fushi da DS, Allah ya so. Kan toma ya jagwalgwalo na ya ta gida.